Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin Zuciya, Muradin Zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Makauniyar Soyayya, wallafar Maryam Ahmad Faki. Dr. Abubakar Sadiq ɗa ne ga Architect Alhaji Muhammad, kuma haifaffen garin Kaduna ne. Mahaifinsu shahararren ɗan gwal ne, ya karanci ɓangaren zane-zane. Mahaifiyarsa Hajiya Hauwa'u kuwa lecturer ce. Su su huɗu ne a gurin iyayensu. Daga shi sai Hauwa'u, wato Hanan, wacce ta ci sunan mahaifiyarsu. Daga ita kuma sai Farida, sannan autansa Ahmad. Dr. Sadiq ya yi karatunsa ne a ABU Zaria, inda ya karanci medicine. Yanzu haka yana aiki ne a cikin asibitin Kaduna Polytechnic, sannan yana aiki a wasu asibitocin idan buƙatar hakan ta taso. Gidan su Sadiq wata irin rayuwa ake yi ta 'yan boko da kuma 'yanci, babu mai matsawa kowa akan abin da yake so. Akwai freedom ta ɓangaren iyaye, haka yasa su ma yaran suka taso da wannan ɗabi'ar. A cikinsu, Farida ce kawai bata cika ɗaukar rayuwa da zafi ba, bata ɗaura wa kanta social life ba, shi yasa suke samun saɓani da Hanan akan bambancin ra'ayinsu. Duk da yadda mahaifinsu ke ba su ‘yancin yin dukkan abin da suke so, hakan bai hana wani lokaci idan sun yi ba daidai ba ya yi musu faɗa. Dokta mutum ne da bai cika son hayaniya ba, sannan shi yana ji da kansa, yana tafiyar da rayuwarsa ne akan Turawa. Lokacin da Yaya Faruk ya koma gida, ɗakinsa ya wuce ya kwanta. Jin zuciyarsa yake yi tana masa zafi, ga ƙirjinsa da yake ji ya masa nauyi. Ya san hakan ba zai rasa nasaba da ciwon rabuwa da ni ba. Yana ƙoƙarin ya ga ya cire ni a ransa, a yadda yake jin sona a ransa, ya san hakan ba mai sauƙi ba ne a gurinsa, cire ni a lokaci ɗaya a cikin zuciyarsa. Zai ci gaba da addu'a akan Allah ya sa komai ya zo masa da sauƙi. Haka ya ci gaba da zama a ɗaki, ciwon ƙirjin na ƙara matsa masa, sai da ya ɗauki lokaci kafin ya ji ƙirjin ya daina yi masa ciwo. Tashi ya watsa ruwa, ya canja kayan jikinsa, kana ya fito main parlor ya zauna ya kunna TV don ya rage wa kansa tunani. Aka su Momi suka dawo suka same shi, sun ji daɗin yadda suka gan shi yana kallo. Duk da idan kai duba da yanayinsa, ka san yana cikin damuwa, daurewa kawai yake yi. Zama suka yi suka dinga kwantar masa da hankali da yi masa nasiha akan yarda da ƙaddara a duk yadda ta zo maka. Ya ji daɗin yadda su Momi suka nuna masa kulawa, ba sa son ganinsa cikin damuwa, shi yasa shi ma yake ƙoƙarin ganin ya kwantar da hankalinsa don kar ya saka su cikin damuwa, duk da kuwa yadda yake jin raɗaɗin abin da na yi masa a cikin zuciyarsa. Murmushi ya ce, "Zan yi amfani da shawarwarin ku, Daddy da Momi. Na gode da kulawar ku gare ni. Addu'ar ku nake buƙata a kowane lokaci. Na san ita ce nasara a dukkan al'amurana." Tausayin Yaya Faruk ne ya kama su, sun san dauriya yake yi a matsayinsa na jarumtaccen namiji, amma abin na masa ciwo a zuciyarsa. "Insha Allahu za mu ci gaba da yi maka addu'a, Faruk. Kullum kana cikin addu'ar mu. Allah ya biya maka bukatunka na alkhairi. Ka dinga rage tunanin da kake yi, ka ji Faruk, saboda gudun kamuwa da wata cutar. Komai da kake gani muƙaddari ne daga Allah." Ya ce, "Amin Daddy, na gode, kuma zan kiyaye insha Allahu." Momi ta ji daɗin yadda Yaya Faruk yake ƙoƙarin ɓoye damuwarsa, hakan yasa ita ma ta ji damuwarta ta ragu. Ta ce, "Allah ya zaɓa maka abin da ya fi alkhairi, kaji?" Ya ce, "Amin Momi na." Anisa kuwa an banda murmushi babu abin da take yi, ganin Yaya Faruk bai sa damuwa akan abin da na yi masa ba. Yaya Faruk ne ya kalli Anisa ya ce, "Anisa, ya aka yi ne, ko akwai abin da ke damunki?" Murmushi ta mayar masa, kana ta ce, "Babu komai, Yaya Faruk." Haka suka zauna suka ci gaba da hira. Wannan hirar da suka zauna suka yi ta sa sun samu sauƙin damuwar da suke ciki. Tun bayan tafiyar su Daddy na kasa fitowa falo, na san ko na fito ba zan samu tarba ta kowane ɓangare ba. Yaya Khalil ma tun matsalar da muka samu da Yaya Faruk muka rage shiri da shi, dama shi kaɗai ne wanda a kowane lokaci nake tunanin samun sauƙi. Sallah kawai nake iya tashi na yi, ni kaina a zaman ya ishe ni, ga yunwa da take addaba ta, haka na wuna a ɗaki ba tare da kowa ya leƙo ni ba, hakan ya ƙara sa ni cikin damuwa. Ganin zan mutu ya sa na yi ƙarfin halin fitowa don na samar wa kaina abin da zan ci. Ina fitowa na tarar da Hajiyar Wagini da Momi da Khalil suna hira. Fitowa ta da suka ga nayi ne yasa suka bi ni da ido. Kicin na wuce na ɗebo abinci, na dawo ɗaki na na zauna na fara ci. Bayan na gama cin abinci na ci gaba da zama na a ɗaki, duk kuwa da yadda na takura da zaman ɗakin. Ina ganin hakan shi ya fiye min akan fitowa ta. Ranar haka na zauna ni kaɗai a ɗaki ba tare da kowa ya leƙo ya ga wani hali nake ciki ba. Hajiyar Wagini ma na san ba shigowa za ta yi ba tunda tana fushi da ni.
Yaya Aminu ma ya zo, Abbi ya kira shi ya faɗa masa na dawo. Jin gurin Hajiyan Wagini na je ya sa ya ji ya rage matakin da ya niyyar ɗauka a kaina. Yanda ya tashi a harziƙe ya nufo ɗaki na, Abba ya san har yau ransa ɓace yake da abin da na yi. Abba ne ya kira shi ya ce ya dawo ya zauna, ya faɗa masa halin da ake ciki da kuma sharaɗin da ya gindaya min na amince. Abba ne ya ce ya ƙyale ni tunda har na amince, babu buƙatar ƙara ɗaukan mataki a kaina tunda dai na amince da sharaɗin da ya gindaya min. Washe gari yana jin su Ummu suna yin breakfast, amma na kasa fitowa. Ba kuma wanda ya aiko akan na fito a yi breakfast ɗin da ni. Na san ɓacin ran da na sa su ne yasa suka yi watsi da al'amari na. Hakan kuwa ba ƙaramin sa na damuwa yake yi ba. Ummu kuwa rashin fitowa ta ba ƙaramin damun ta yayi ba, tana tsoron kar wani ciwo ya zo ya kama ni. Sai dai idan ta tuno da abin da na yi sai ta ji takaici ya kama ta. Tashi na yi na fito falon dan in gaishe su, kawai na fito babu wanda ya ɗago ya kalle ni. A hankali na ƙarasa inda suke. Na ce, "Ina kwana, Hajiyan Wagini?" Hajiya wacce haushin abin da na yi bai sake ta ba ta fara faɗa da cewa, "Ina ruwanki da kwana na da har zaki gaishe ni? Ni yanzu na yafe gaisuwarki, na bar ma wancan fitsararren doctor ɗin da yake sa ki rashin jin magana." Wasu zafafan hawaye ne suka fara zubo min a idanuwana, yadda Hajiyan Wagini ke min a yanzu kamar wacce bata san daga inda na fito ba. Tun san da Yaya Faruk ya je can Wagini ya faɗa mata abin da na yi take min faɗa, kamar ba ita ce muke wasa da dariya ba a baya. Sauri na na goge hawayen da suka zubo min. A lokacin muka haɗa ido da Yaya Khalil, yayi saurin kau da idonsa. A hankali na juya ga Abu da Ummu na ce, "Barkanku da safiya, Abu da Ummu." A taƙaice suka amsa min da lafiya. Tun daga wannan amsawar da suka yi babu wanda ya ƙara kula ni. Jikina babu ƙwari na kalli Yaya Khalil na ce, "Yaya Khalil, ina kwana?" Duk yadda yake jin haushin abin da na yi ba zai iya jurar ganina a cikin wannan yanayi ba. Gashi a wajen Ummu da Abu duk fushi suke yi da ni. Sakin fuskarsa ya yi kaɗan ya amsa min da cewa, "Lafiya lau Fatima, ya kike?" Ganin yadda Yaya Khalil ya amsa min ya sa na ji daɗi a raina. Na ce, "Lafiya lau, Yaya Khalil." Shi ma tun daga wannan amsawar da ya yi bai sake ce min komai ba. Gajiya da zama na yi a falo ba tare da kowa ya kula ni ba ya sa na tashi na koma cikin ɗaki. Hirarsa na dinga jiyowa jefi jefi. Haka suka gama breakfast, kowa ya kama harkar gabansa. Falon shiru, alamar babu kowa a ciki. Tashi na yi na ɗauko kayan breakfast na yi kalaci a ɗakina yayin da na ci gaba da zaman kaɗaici na. Ni kaina tunanin halin da na saka su Ummu na ɓacin rai ya hana ni samun sukuni. Don haka zuciyata ta yi ta nusar da ni akan na je na ƙara ba su haƙuri ko na samu sassauci. Da wannan shawarar ta zuciyata na samu ƙarfin gwiwar tunkarar Ummu. Zuwa na yi na same ta a zaune a ɗaki, da alama ita ma ta yi zurfi a cikin tunanin da take yi ganin yadda ta yi shiru. Tun da na yi sallama na nemi guri na zauna, kallo na ta yi ta amsa min sallamar ciki ciki. Shiru ne ya ratsa falon, kana na kalli Ummu da fuskar ta koma kalar tausayi na ce, "Ummu, dan Allah ki yi haƙuri ke da Abu da abin da na yi muku. Na san ban kyauta ba, ba zan sake kamanta tafiya wani gurin ba tare da izinin ku ba." Duk wannan maganar da na yi Ummu bina take da kallo, har yau takaici ne a cikin zuciyarta. Shirin da na ji Ummu ta yi ne ya ƙara sanyayar man da jiki. Can ta kau da shirin da cewa, "Fatima, ai ban zaci zaki iya zuwa ki ƙara ba mu haƙuri ba, a yadda yanzu kika canja halayenki, kina yanke hukunci ne akan dukkan abin da zuciyarki ta yanke miki, ba tare da kin yi duba da me hakan zai haifar miki ba. Amma kar ki manta Hausawa na cewa son zuciya ɓacin zuciya. Duk wanda zai bari zuciyarsa ta dinga jagorantarsa to yana tare da na sani. Fatima, ban taba tunanin zaki iya aikata abin da kika aikata ba na guduwa. Wai yau ke Fatima akan ɗa namiji kika zaɓi tafiya wani guri don gujewa auren da za a yi miki da ɗan uwanki wanda bai wuce sauran kwanaki ba. Me yasa tun farko baki nuna masa da yayi haƙuri ba shi kike so ba? Sai da kika bari kin haɗu da wannan doctor ɗin sannan zaki fito da wata magana wai ba kya son Faruk? Haba Fatima, wallahi yadda nake jin Faruk a raina kamar ni na haife shi. Saboda yadda ni ma ya ɗauke ni kamar mahaifiyarsa, yake ƙoƙarin yi min biyayya da kyautata min. Ta yaya ba zan ji ciwon abin da kika yi min ba? Shi yasa ban ga laifin Hajiya Ruqayya ba akan yadda ta ɗauki zafi akan wannan maganar. Ko ne ce aka yi min haka dole zan ji zafi. Tunda kin riga kin amince da sharaɗin da abban ki ya gindaya miki, ai shikenan, mu namu ido ne. Sai dai ina so na nusar da ke wani abu da baki gama sani ba a wurin ɗa namiji. Yadda kika zaɓe shi dan ganin ya miƙa miki yarda, to wallahi wata rana zai iya baki kunya. Ba kowane namiji ba ne yake sanin ka masa halacci. Saboda haka ni babu abin da kika yi min, wanda kika yi wa shine Faruk, tunda kuma ya ce ya haƙura da ke, ina ganin magana ta ƙare." Tana gama faɗin haka ta tashi ta bar ni a zaune. Jiki a sanye na tashi na koma ɗaki na, tun daban da wanda zan yi hira da shi. Da yamma yaya Aminu ya kawo sa Anti Jidda don su gaishe da Hajiyar Wagini. Ina ji tana tambaya na ina nake, aka ce mata ina ɗaki. Tashi ta yi ta dawo ɗakin ta same ni ni kaɗai. Kallo na kawai take yi kafin ta nemi guri ta zauna. Gaishe ta na yi ta amsa min cikin fara'a. Hira ta fara jana da shi jefi jefi kafin ta ɗauko min zancen abin da na aikata na tafiya wani gari ba tare da sanin su Abu ba.
Nasiha ta yi min sosai akan abin da na aikata, wai bai kamata ba. Tare da nuna min illar hakan da na yi, ni kaina na san ban kyauta ba, na kuma yi da na sani akan hakan. Ta ɗan daɗe a ɗaki na kafin ta fito falo suka ci gaba da hira da Sajiyar Wagini. Abbu ma na je na same shi, na ƙara ba shi haƙuri akan abin da na yi. Ya nuna min ɓacin ransa sosai akan abin da na aikata, ya kuma nunar min cewa shi yanzu baya fushi da ni tunda har na amince da sharaɗin da ya gindaya min, ai shi kenan. Jin hakan da na yi yasa na samu kwanciyar hankali. Tunda shi da Ummu sun ce ba sa fushi da ni, ni a gani na wannan sharaɗin da Abbu ya gindaya min ba wata matsala ba ce. Ina ganin ba za mu samu matsala ba wadda har zan zo gida na faɗa a yadda muke tsananin son junanmu. Ta ɓangaren 'yan uwan dokta kuwa, ina ganin me zai haɗa ni da su tunda ina gidana su ma suna gidansu. Da wannan tunanin ne nake samun ƙarfin gwiwa. Dr. Sadiq ya kira ni ya sanar da ni cewa zai je gidan su Daɗi akan neman da yake masa. Kasancewar ya taɓa sauke ni a gidan, hakan ya yi min daɗi sosai don na san komai ya kusan zuwa ƙarshe. Sadiq ya je ya samu Daɗi inda ya yi masa tarba mai kyau ba tare da ya nuna masa wani abu a fuskarsa ba. Ya yi masa tambayoyi game da rayuwarsa. Sadiq ya amsa masa dukkan tambayoyinsa. Babu laifi Daɗi ya gamsu da amsoshin da ya bashi, dama ya riga da ya sa an masa bincike akan Sadiq. Ba a samu wani aibu akan binciken da aka yi masa ba, sai dai an faɗa masa cewa gidansu irin rayuwar boko suke yi da 'yanci. Shi kuma yana ganin wannan ba wata babbar matsala ba ce, da haka suka yi sallama da shi akan ya turo iyayensa a yi magana. Tunda dai bikin bai wuce sati 2 ba. Dr. Sadiq ya amsa masa da cewa idan ya koma gida zai faɗa wa iyayensa halin da ake ciki. Nan suka yi sallama ya tafi tare da jin daɗin yadda Daɗi ya sakar masa fuska. Sanda ya koma gida ya tarar da su dadinsa a falo suna hira, ya nemi guri ya zauna. Daɗi ne ya kalle shi cikin kulawa ya ce, "Sadiq, ya aka yi ne na ga kamar kana cikin farin ciki a yau?" Tsadaddan murmushi ya ce, "Daga gurin iyayen Zara nake, sun ce na faɗa muku ku zo a gama maganar bikinmu da ita. Tunda kwanakin da suke so a ɗaura auren bai wuce sati 2 ba." Daɗi ne ya yi murmushi ya ce, "Na ji daɗin labarin nan. Mominku ta faɗa min halin da ake ciki, kuma insha Allahu zan yi wa uncle ɗinku na Abuja magana da Alhaji Hamza, sai ka yi mana jagora zuwa gidansu ita yarinyar." Momi ce ta kalli Daɗi ta ce, "Amma idan aka yi haka Alhaji ba a kyauta ba, yanzu kai sai ka iya sanar da Alhaji Hamza ya zo a nemi auren Sadiq da shi? Alhali kana ganin yadda Mima take son shi, amma shi Sadiq ɗin ya ƙi bata fuskar da za su yi soyayya. Hajiya Hadiza kullum cikin ƙorafi take min akan Mima na son Sadiq, amma shi sai wahalar da ita yake yi. Idan banda abin Sadiq, menene aibin ita Mima da ba zai so ta ba? Tana da kyan da duk ɗa namijin da ya ganta zai so ta. Gashi ta gama digiri ɗinta akan economics. Na san yanzu idan ta ji maganar zai yi aure wallahi sai ta shiga cikin damuwa." Dr. Sadiq ne ya kalli momin sa ya ce, "Momi, na faɗa miki ba ni da ra'ayin wannan yarinyar. Yarinyar da ba ta da tarbiyya, ga sangarta ya mata yawa. Ni gaskiya ma ba kalata ba ce." Yana gama faɗin haka ya tamke fuska. Hanan ce ta kalli doctor cikin shagwaba ta ce, "Haba yaya Sadiq, menene laifin Mima da kake cewa she is not your type? Mima na son ka, amma ban san me yasa kai baka kula ta ba. Ina ganin dan baka ga manyan mutanen da ke son ta ba ne, ko kuwa Momi?" Ta ƙara she maganar tana tambayar momin su. Cikin tsawa doctor ya katse ta da cewa, "Za ki rufe min baki ko sai na mamake ki a nan wurin?" Tsawar da Sadiq ya yi wa Hanan ne ya sa idan ta yi na rai na rai kamar za ta yi kuka. Farida duk wannan maganar da ake yi bata ce komai ba. Ita ma nata ra'ayin ba ta son doctor ya auri Mima saboda wayarwarta ta yi yawa. Daɗi cikin lallashi ya kalli doctor ya ce, "Kwantar da hankalinka my son, tunda baka son ta ina ganin ai kenan, ba za a yi wa ɗana auren dole ba. Ita Miman ta haƙura kawai tunda Sadiq ɗin baya son ta." Dr. Sadiq ne ya tashi ya bar falon ya nufi ɓangaren sa. Daɗi ya ci gaba da yi wa Momi faɗa akan ta daina matsawa doctor akan lallai sai ya so Mima. Tunda ya ce yana da wacce yake so kawai a ƙyale shi. Sadiq ne ya kira ni ya faɗa min yadda suka yi da daɗin Faruk da yadda ya yi masa tarba mai kyau. Ni kaina na ji daɗin hakan dan na san Daɗi bai da matsala. Ya sanar da ni daɗin su yana nan zuwa gurin daɗin Faruk akan maganar bikin. Yau ina zaune a falo ina kallon wani Nigerian film, rabin hankali na yana ga kallon, yayin da rabin hankalin kuma yana ga tunanin halin da na tsinci kaina a yanzu. Tunanin yadda yaya Khalil baya shiga harka ta a yanzu shine yafi tsaya min a rai. Anisa dama na san ba kula ni za ta yi ba, ganin yadda ta ɗauki fushi da ni. Rabon da mu yi waya da ita tun kafin na tafi wa gini. Shawarar da na yanke shine na je na tunkari yaya Khalil na bashi haƙuri duk kuwa da irin faɗan da zai yi min. Hakan ne zai sa na fi samun kwanciyar hankali. Tashi na yi na leƙa ta window na hango motarsa a parking space, shaidar yana gida kenan. Bangaren sa na nufa na yi sallama, amsa min yayi yana danna laptop ɗin da ke kan center table. Tunda ya amsa min sallamar ya ci gaba da aikinsa.
Ba tare da ya ƙara ɗagowa ya kalle ni ba. A hankali na ƙarasa inda yake na zauna. Shiru ɗakin ya ɗauka kamar babu kowa a ciki. Kau da shirin na yi da kiran sunansa a hankali na ce, "Gurinka na zo, Yaya Khalil." Har a lokacin bai daina abin da yake yi ba. Ya ce min, "Ina jinki." Na ce, "Yaya Khalil, ka yi haƙuri da abin da na aikata. Na san ban kyauta muku ba. Ni ma kaina na yi da na sanin abin da na aikata. Please Yaya Khalil, ka tausaya min ka yafe min." Na ƙarasa maganar muryata na rawa. Sai a lokacin da ya ɗago ya kalle ni. Shi kansa yana tausaya min yadda yanzu kowa baya shiga harkata da yadda nake takura kaina a ɗaki ne ni kaɗai. Sai dai idan ya tuna tafiyar da na yi da kuma amincewa da sharaɗin Abu da na yi a gaban mutane, sai ya ji ransa ya ƙara ɓaci. Ya ce, "Fatima, ni baki yi min komai ba. Idan ma kin yi min, bai wuce yadda kika tafi wani guri ba tare da sanin sa Abu ba. Kika sa mutane a cikin damuwa da tunani. Fatima, ko ba a faɗa miki ba, ke kanki kin san baki kyauta ba. Bayan da kika dawo, maimakon ki yi ƙoƙarin faranta wa su Abba da cewa kin haƙura za ki auri Yaya Faruk, sai baki yi hakan ba, sai ma amincewa da kika yi akan sharaɗin da ya gindaya miki. Fatima, akan ki an fara samun rashin fahimta a family, kuma duk a dalilin abin da kika yi ne. Yanzu momi tana jin haushin abin da kika yi wa Yaya Faruk, gashi yanzu ma Anisa ba ta saurare na, duk a dalilin tana jin haushin abin da kika yi wa ɗan uwanta, kuma ni wallahi ban ga laifinta ba. Ki kwatanta misali a kaina mana, idan ni aka yi wa haka, na san ke ma irin matakin da zaki ɗauka kenan. Tunda ke ba kya jin nasiha da faɗa, ai shi kenan. Fatima, zan zuba miki ido in ga iya gudun ruwanki. Tunda an amince da wanda kike so, wanda duk akan shi na kika aikata hakan, ai ina ganin baki da sauran wata matsala ko? Wai me yasa haka ne? Me yasa mutane ba za su fahimce ni ba? Me yasa suke ganin laifina dan zuciyata ta zaɓi doctor a matsayin abokin rayuwarta? Waɗannan su ne tambayoyin da nake yi wa kaina. Idanuna su ne suka cika da hawaye na ce, "Yaya Khalil, ka yi haƙuri akan laifin da Anisa ta ɗaura a kanka. Na san ta yi haka ne akan jin haushin abin da na yi wa Yaya Faruk. Ban yi haka ba ne don na ɓata wa kowa rai. Sai dai idan na bawa zuciyata abin da take so. Idan ma za ta ga laifi, to ni ya dace ta ga laifina." Murmushin yaƙe ya ce, "Kar ki damu Fatima, Anisa ba irin ki bace. Na san duk yadda ta haɗa da ni wajen yin hukunci akan abin da kika yi wa Yaya Faruk, daga baya za ta fahimci abin da ta yi ba daidai ba ne. Ita ba zuciyarta ce take jagorantar ta wajen aikata abubuwa ba, ajizanci ne kawai irin na ɗan adam." Maganar Yaya Khalil ta yi min zafi sosai. Na san magana ce ya faɗa min a hankalce mai isar da saƙo. Ɗakin ne ya sake ɗaukar shiru yayin da Yaya Khalil ya ci gaba da aikin da yake yi. Jikina babu ƙwari, na tashi na bar ɗakin. Yaya Khalil kuwa bi na yayi da kallon takaici da kuma na tausayawa. Iyayen Dr. Sadiq sun je gurin Dadi akan maganar auren mu. Kasancewar Dadi ya karɓi lambar daɗin su Sadiq lokacin da ya kira shi, shi ma doctor ɗin ya amshi lambar daɗin. Hakan ne yasa daɗin su Sadiq ya faɗa wa Dadi ranar da za su zo a yi maganar bikin. Ranar da za su zo ne Dadi ya kira Abba yake faɗa masa halin da ake ciki. Hakan yasa Abba ya shirya ya je, dan ya san rashin zuwansa zai sa Dadi ya yi masa faɗa. Haka Dadi ya kira wani kawunsu na Wagini suka yi masa bayani. Ba da ɓata lokaci ba shi ma ya taho Kaduna. Iyayen Dr. Sadiq sun je da kawun Sadiq da kuma abokinsa Alhaji Hamza, wato mahaifin Mima. A ɓangare na kuwa Dadi da Abba da kawu Lawan ne suka tarbi iyayensu Sadiq. Sun gaisa cikin mutunci da girmama juna, kana su daɗin Sadiq ɗin suka nemar wa Sadiq aure na. An yi dukkan abin da ya dace na shari'a da al'ada, kana aka tsayar da biki ranar da aka saka auren mu da Yaya Faruk, wanda ya daidai da saura kwanaki 10 kenan. Sun ba da kuɗin gaisuwar iyaye da kuɗin sa rana, kana suka ba da sadaki ₦100,000. Abu tun da ya dawo gida ya sanarwa Ummu da Hajiyar Wagini da Yaya Khalil halin da ake ciki, sanda Yaya Aminu ya zo ma Ummu ta faɗa masa cewar an tsayar da ranar bikinmu da doctor. Hajiyar Wagini kuwa sanda Abba yake faɗa mata maganar bikin da aka tsayar da doctor, sai da ta yi kuka akan rashin auren Yaya Faruk da ban yi ba. Ko su Abba da Ummu sun fi so na auri Yaya Faruk, ganin hakan Allah ya kadarta shi yasa suka haƙura. Sun bar shi akan wataƙila Allah ya yi ni ba matar Yaya Faruk bace, shi yasa hakan ya kasance. Abba ya shawarci Hajiyan Wagini da Ummu akan su maida wa Yaya Faruk akwatunansa. Sun yi na'am da wannan shawara tasa kuwa. Hakan yasa Abu ya umarci Yaya Khalil da ya kai su Ummu gidan su Dadi dan a maida akwatunan. Sanda suka je gidan ba su tarar da Dadi ba, Momi suka samu. Yaya Khalil ne ya shigo da akwatuna. Bayan an gaisa ne Hajiya ta kalli Momi ta ce, "Ke Ruqayya, ina so ki yi wa Ibrahim da Aisha fahimta mai kyau. Akwatunan soja ne aka kawo masa abinsa, tunda dai auren bai nufa an yi da shi ba. Saboda haka ga kaya nan ki ajiye masa abinsa, haƙƙinsa ne." Momi duk da ita ma har yanzu bata daina jin haushin abin da na yi wa Yaya Faruk ba, tana ganin bai kyautu su amshi kayan ba, kasancewar duka ɗaya ne. Cikin ladabi ta ce wa Hajiyar Wagini, "Hajiya, ai ina ganin da ba ku dawo da kayan nan ba, dawo da kayan nan bai da wata fa'ida.
Dan Faruk bai auri Fatima ba sai a dawo da akwatunan? Ina ganin ko da Faruk bai auri Fatima ba, zai iya yi wa Fatima kyauta tunda ƙanwarsa ce. Alhaji ma idan ya dawo ya ga hakan, na tabbatar faɗa zai yi. Ummu ce ta ce, "Hajiya Rukayya, ki yi haƙuri ki bar kayan nan a gurinki. Rashin karɓar kayan nan zai sa na yi zaton ko har yanzu kuna fushi da abin da Fatima ta yi ne." Hajiyar Wagin ta karɓi zancen da cewa, "Wannan gaskiya ne abin da Aisha ta faɗa. Rashin karɓar kayan nan kamar yana nufin ba ku huce abin da Fatima ta yi ba ne. Saboda haka idan Isuhun ya dawo, ki faɗa masa ni ce na ce a ba da kayan." Hira suka ci gaba da yi kafin suka yi sallama da Momi suka tafi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta tashar White Bullet Multimedia area yi cakwai. Ga shiri na Muradin Zuciya, a nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta Muradin Zuciya za a ba ta tashar White Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet.